Sama. Shehu Tijjani taska ne kawai wanda yake rube, ya zo ya wuce, ba san shi ba. Dan bai son nuna karama. Shehu Tijjani bai nuna karama ba. Yana cewa ɗariƙatu na ɗariƙatul malamatiyya. Ba ɗariƙa ne na nuna karama ba, ɗariƙa ce ta kunya, ɗariƙa ce ta ɓoye karama. Ba a son waliyi ya nuna karama. Shehu Tijjani yana cewa karamanmu da darajarmu sai mun je lahira. Duk wanda za a ga yana tashi yana shuru, ya nuna shi wani abu ne, ya nuna shi wani abu ne, ƙyale. Shehu Tijjani ya hana nuna karama. Ba haka zo ka ce mana kana nuna kai kana da karama ba. Shehu kama ya ce bai da shi, kuma ya hana a nuna. Saboda mene? Idan an shagaltu da karama, wallahi inda muka kai ɗin yanzu duk ba za mu kai ba. To sai Ahmadu ya koyo, sai ana cewa Tijjani, Tijjani. Asalin sunan kuma ba Tijjani ba ne, a'a, Tijjani ne, Tijjani ne. To sunan Ahmadu, sunan mahaifin shi Muhammadu, shi kuma Muhammadu sunan mahaifin shi Al-Mukhtar, kuma Muhammadu Al-Mukhtar sunan mahaifin shi Ahmadu, Ahmadu sunan mahaifin shi Salim, Salim sunan mahaifin shi Idi, Idi sunan mahaifin shi Salim, Salim kuma ɗan Ahmadu, Ahmadu kuma ɗan Ahmadu, Ahmadu Alawani. Shi kuma Ahmadu Alawani ɗan Sayyidi Aliyu, Aliyu ɗan Abdullahi, Abdullahi kuma ɗan Sayyidi Abbas, Abbas ɗan Sayyidi Idris, Idris ɗan Sayyidi Idris, Idris kuma ɗan Sayyidi Abdul Jabbar, Sayyidi Abdul Jabbar ɗan Sayyidi Ahmad, Sayyidi Ahmadu ɗan Sayyidi Muhammadu, wanda ake mai lakabi da Muhammadu Nafsu Zakiya. Shi kuma Muhammadu Sayyidi Nafsu Zakiya a shi Ahmadu Alawani. Shi kuma wannan ɗan Sayyidi Ahmadu, Ahmadu nan kuma ɗan Sayyidi Muhammadu Nafsu Zakiya. Muhammadu Nafsu Zakiya kuma shi ɗa yake ga Ahmadu, Ahmadu ɗa yake ga Abdullahi Al-Kamili, Abdullahi Al-Kamili ɗa yake ga Hassanul Musanna, Hassanul Musanna ɗa yake ga Hassanul Siddi, Hassanul Siddi kuma ɗan Fatimatu, ɗan Sayyidina Ali, jikan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine Shehu Tijjani.
Sallallahu ta'ala.
Tsakanin shi da manzon Allah mutum 22 ne. Farkon tashin shi ana ce mashi sharihi. Shehu Tijjani bai so. Shehu Tijjani bai so. An haife shi a garin da ake kira Ainu Madi a ƙasan Algeria. Ya tashi a gaban mahaifinsa, uwarsa da ubansa dukkansu masu kuɗi ne. Shehu Tijjani bai tashi a gidan talauci ba, mai kuɗi ne. Uwan shi da uban shi masu kuɗi ne. Ana nan sai mahaifin shi ya kai shi makaranta. Akwai wani malami abokin mahaifin, ana kiran shi Sayyidi Muhammadu Lahamu. Sai kai Shehu Tijjani wurin Shehu Muhammadu Lahamu. Shi Muhammadu Lahamu ne Imam Shafi'i, Imamu na Shafi'i almajirin Maliku ne. Ya yi karatu da Imamu na Malik. Kwakwalwanci ne da Maliku ya gani. Maliku ya ce mashi karatu ya isa haka, ka koma. Ya sallame. To shi Shehu Tijjani Allah ya ba shi irin wannan ƙwaƙwalwa, in dai ya ji to ya riga ya riƙe. Shehu Tijjani ya riƙe. Shi yasa duk littafin da ya sa a gaban malami, ba wai yana sawa ne ya ce ya sauka ba, a'a, sai ya haddace ta tukuna. Kuma ya yi abu ɗaya: duk littafin da ya buɗe, idan ya gama ta ba zai sake fitanta ba sai ya rubuta ta da ka. Shi yasa ƙawa'idin shi biyu ne, da wanda aka bashi da wanda ya rubuta. Ahalarin shi biyu ne, da nashi da ya karatu da shi da wanda ya rubuta, har zuwa mudawwana. Kuma ya tashi rubutawa bai buɗe wannan, da ka yake rubutawa. Wani karama ya wuce wannan? Da ya kai dan shekara 14.